Tazyinul masajid, tazyin li masajid, ƙawata masallatai alamun tashin kiyama ne. Ado, ka gana kera masallaci hasumiya da gold da me da me. Je ka masallacin Madara ga yadda aka ƙawata shi, da na Makka yadda aka ƙawata shi. Malamai sun yi inkari, sun yi inkari, amma ina ba kawai ya zo ya buɗe baki galo yana kallo, hankalinsa ma bai jikin sallah, yana kallo abu da ke cikin masallaci. Alamun tashin kiyama ne duk waɗannan ƙawata masallaci. Masallaci ba irin wannan ƙawata shi abin nan. Wuri ne na ibada, na kaskantar da kai, amma alamun tashin kiyama ta ƙawata masallatai. Yau har gasan ƙawata masallaci ake, ko ba gasa ake ba? To alamun tashin kiyama duk manzo Allah ya magana kan wannan ƙawata masallaci. Mutane suna fama da talauci, suna fama da mai, ana ta kashe kuɗi a masallaci.
Kansa da komai a rushe shi a sake.
Eh, da kyau da komai a rusa shi a sake wani. A rusa shi, yawa da an samu kuɗi. Allah sauka. Allah sauka. An-naqsu fil mizan wal kasru fil mikyal. Tauye mudu alamun tashin kiyama, duk manzo Allah ya faɗa. Tauye mudu ta iske ne. Waye bai ga wannan? Je ka gidan mai ka gani. Je ka wajen ma'auna ka gani. Tauye mudu, tauye sikeli ya zama ruwan dare. Duk sharri ne da yake samu. Eh? Wurin yan awo. Wurin yan awo. Yan awo. Tauye mudu. Kaga a taƙaice da sauransu, duk waɗannan manzon Allah ya faɗe sama da shekara 1400, gashi zo sun tabbata, ba ma mai ja a kansu, ba ma mai musu, ko musulmi ko kafiri. To wannan me ya kamata mu yi? Mu yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne kawai, shi ke da mu shika kawai. Duk wani mai kokonto ya cire, ana masa wahayi. Ni ba a mun, kai ba a maka, wancan ma ba a masa, amma shi ana masa wahayi. In na yi hasashe zai iya tabbata, zai iya bai tabbata ba, amma shi duk abin da manzon Allah ya faɗa haka yake. Akwai mai tambaya? Alaikum assalam.
Allah ya saka alheri.
Amin.
Abubuwa da lissafo na wahayi da ake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
Ƙalubale ne ga 'yan kwangila, 'yan ƙalaƙatu.
Eh. Yan kalakato.
To kaga wannan duk a hadisi aka samu su.
Eh.
To su suka ce kawai da zallan Qur'ani da
Ha, yan kalakato wani ai kafirai ne su kam. Ni ba na ta taso, wannan kafirai ne. Wanda ya ce bai yadda da hadisi magana manzo Allah ba, amma shi tasa a yadda da ita, wannan ai ba musulmi ba ne. Shi ya yadda ya fassara Qur'ani, ya faɗi ra'ayinsa, ya faɗi fahimtarsa, amma manzo Allah shi da ya zo ya jefa mana ne kawai ya tafi. Mu mu ji da shi. Ko ba ka dan mai tasiri suka faɗa ba? Shi ya zo mana kawai ce amun wayin Qur'ani, to gashi nan ku je ku ji da shi. Bai ce komai akai ba, in ji ƴan mai tatsina fa. Amma muka manzo Allah mun yadda yayi bayanin wasu ayoyi, yayi fassarar su wa sahabbai, ga sunan a Buhari, ga su Muslim, ga Tirmidhi, duk ayoyi ya yi bayanin hukunce hukuncen su. Mu mun yadda da wannan. Amma shi dan mai tatsina bai yadda manzo Allah ya jawabi ba. To kaga wannan shi ka saurare shi ka bata lokaci.
Mutane ma mabiyan ne ba su ba.
Eh.
Suna kwashe mutane da yawa.
A'a, duk wanda kaga dan mai tatsina ya ɗauke shi, dama wannan dibigegge ne. Bai san da yasa gaba ba addini. Amma wace dan mai tatsina har zai jaka da wace hujja, da wani dalili dan mai tatsina ya jaka? Ko mai tatsina da ya zo ya diba, wasu ya diba, jahilan gardawa ya diba, wanda kafin ya zo dama ba su iya alola ba, ba su iya zalla ba, ba san kuma hadisin ba. To da ya ɗebe su kuma me ya toshi? Dama ba san hadisin ba, ba sa karanta shi. Dama gardantaka ta kare wajen karatun Qur'ani ne. Za da mu ne ta tadda mu je. Amma wani mutumi ne da aka shayar da shi sunna, yayi karatun hadisi irin su arba'una hadisi duk ya karanta, irin su Bulugul Maram, irin su Riyadus Salihin da dai sauransu, ya karanta wannan, ka zo ka ce masa babu hadisi ya saurare ka, ya saurare ka. Ta dama yan mai dama gardawa ya dinga diba, ya halakar da su. Dama ba abin da suka sani sai karatun baki kawai. Yake makaho da ya rasa idanu me ya ce? Yace da wari. To dama su ba su karanta hadisi. Yawa, ba su san daɗin sa ba. Allah ya sauwaka. Na'am, wani
Kan maganar
kan maganar
littafin da wannan bawan Allah ya saya
eh, littafin da wannan ya saya Naira miliyan 1.
naira miliyan 1. Ya yi magana cewa kan ya yi kara wa babansa ne saboda shi wannan abokin babansa ne.
Oh, ya yi kara wa babansa ko? Yanzu ne da yake neman siyasa ya zama babansa ko? Ko? Da kan ba babansa ba ne, yanzu ne ya zama babansa. Saboda yan ɗariƙun Gombe zai musu magana su zaɓe shi ko? Ko ba haka ba ne? Gombe akwai yan ɗariƙu. Da haka rasul jarima zai ji hankalinsu ya ce a wannan fa yanzu namu ne.
Namu ne, ku zaɓe shi. Ko ba shi ba ne? Da haka ya zama babansa. Amma shekarun baya can ba babansa ba ne. Ko ziyara bai taɓa kai masa ba. Sai yanzu tukunna. Allah ka raba mu da son duniya da son muƙami. Amma zai haɗu da jarrabawa. Ya haɗu da jarrabawa. Ya haɗu da jarrabawa. Yawwa.
Akwai wanda akwai wanda exercise book nasa wanda ya buga poster.
An turo maka ko? Har ya buga poster. A to dama me za ka yi da shi? Ana ga da postansa. Yawwa. To ma ba ma lalacewa ba. Ɗan rasul jarima ba ya ta fitowa takara ba a nan Bauchi? Ya taɓa ci ko firamare? Don in kura tana maganin zawo ta yau kanta mana. Ai ɗansa na cikinsa ya fito. An dinga manna fastansa. Ko a firamare ya ci? Ya fito gwamna, ya fito sanata, ya fito me? Na'am. Dan ba ya fito sanata ba? Ya fito sanata, ya fito gwamna ma, kai shugaban ƙasa ma ya fito. Ni na gan ɓata lokaci ma ya magana kansa ma, na taɓa magana kansa ma. Waye zai zaɓe shi? Inda ya kai mu yi magana a kansa, da ya ji abin da muka ce. Amma na san hayaniya ne, hayaniyar banza ce kawai. Hayaniyar banza ce. Yasa ya ƙare a hayaniya. Bismillah. Alaikum assalam. Ƙungiyoyi. Ƙungiyoyi su yi hattara.
Saboda a yanayin yadda suke tafiyan su, in dai ba su canja ba, Za su wallahi karanta kul huwallahu ahad ya zama malamin ƙungiya hatsari.
In dai ba su canja ba. Ya da yi kul huwallahu karanta ta zama masa hatsari kamar taya?
Ya kul huwallahu ya fassara cewar Allah shi kaɗai shine abin bauta, saboda mujamalan da suke tsakaninsu da yan bid'a yana yin yawa, kusancin yana ƙara kusanta. Don duk malaman da yanzu zaka duba gaske da tasiri a ko a social media, za ga malami ne wanda ba ya danganta kansa da ƙungiya. Saboda su duka kowa yana ƙungiyarsa bai tafiya da wajen tsanantawa a yi kaza, a yi kaza.
A to. To, kowa dai ya ce zai bi son zuciyarsa, sai ya ji da shi. Ai Allah dai yana kallon zukatan mutane. Ya san abin da kowa yake tunani, yana kuma jin abin da kowa yake faɗa. Yawwa. Na'am, ana can. Alaikum assalam wa rahmatullah. Amin.
Wato malam, kamar yadda ka faɗa, wannan littafi na Ra'asul Jarima a cikin al'umma. Wato malam, gaskiya barna ne. Amfanin sa da mu shine malam konawa. Akwai wani bawan Allah shekaran jiya kwana 2 da suka wuce. Yace ya samu littafin da ɗan ɗariƙa ne. Yace ya fara karanta littafin nan, yace ga su nan fa shi yana cikin ɗariƙa, amma bana wallahi yace a duniya, yace wallahi bai fara karanta, yace zunzurutun ƙarere yace wallahi shi ba kansa kunya ne ajewa ajewa.
To kun ji, wani ya fara kallon littafin ya ga ƙarere ne kawai ajiye. Ah, to shi ma mai saya ɗin, ai shi ma makarecin ne. Tafiya ne tadda mu je. Ma makarecin ne. In na ce zan gaya maka ƙarerayinsa a nan, dan ƙirga maka ƙarerayin da ya yi, wasu hankali ma ba zai kama ba. Dan makareci ya sayi littafin makareci, ai ba abin mamaki ba ne. Wani, bismillah.
Tambaya na ƙarshe shine, lokacin da yake karantarwa a nan, yana hawa mimbari yana kuka lokacin da ake crisis a garin Jos. Yanzu baya kuka saboda an riga da an
Wannan an riga an wuce. Ana wannan an riga an wuce. Dama da kuka. Mun ga guza, bai wai mene kada. Shi kullum ko shi idan hawaye ne. Bismillah. Ya ma masa gira. Wanda ya sayi littafi yana neman goyon bayan ɗan ɗariƙa. Kamar Yahudawa suke.
In ba ka koma cikinsu ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara ta tabi millatahum. A shi yana ganin cewa ko bai zama ɗan dariƙa ba, idan ya ɗan yi mele garinsa ya ɗan karkata kamar za su ba shi goyon baya. Eh? A to. Shi ya wani tunani irin nasu, kasan kwa da irin nasu tunanin. Yana ganin ya ɗan halatta musu abubuwan da ake kyamansu da shi, da su ɗan sassauta masa. Haka yake gani. Ko yana ganin kamar Ahlus sunna kai ya gama samun su. Saboda ko ya faɗi magana da ya bata musu rai ma, shi wannan ya san ba komai. Yanzu wancan ne yake so ya jawo. A nasa tunani, nasa tunani ne irin nasa. Amma sai dai ɗan adam yana nasa, Allah na nasa kuma. Allah yana nasa. Awa, ba lalle ne hukuncin Allah ya dace da tunaninmu ba. Na'am malam. Alaikum salam. Amin.
Game da maganar tauye mudu.
Tauye mudu.
Akwai wani irin nau'in tauye mudu wanda ake yi ma 'yan ƙauye.
Nau'in tauye mudu wanda ake ma 'yan ƙauye.
Wanda ni a ƙauye nake, ina a yankin Alƙaleri. Akwai masu sayan riɗi.
Tayan ma fa yayi kai. Dai ta wuce fa kai. A kai ne na ƙarshe a tam.
Masu sayan riɗi.
Riɗi.
Suna tafiya irin kilo na wanda ake sa riɗi a kai.
Eh, ake sa kilo, eh. In aka je.
Idan aka sa riɗi a kai.
In aka sa riɗin a kai.
Wani lokaci kilo za a ga mutum kilo shi ya ja kilo kamar zai ja kilo 10 haka.
Kamar zai ja kilo 10.
Ana samu point, kamar point 50.
Kamar point 50 ko point 90, eh.
To ba su magana wannan.
Ba su magana, haka ne.
Wanda ya ja za ga ya ja 10.99.
Haka ne, wannan point point ɗin ba su saka.
An ya cika mudu ɗaya kenan. To amma su ba
A to na cuta ne. Wani na sani kai ko na sani ai na sani. To point ko da ɗaya ne, dole ka kidan ya mutum da shi. In baka kidan ya ba ka tauye mudu, kuma ran lahira za ka biya shi. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Amma ba'd. Ma'asharal muslimin, kama sabaqa al-bayanu anna aqidatana wa ibadatana wa ta'atana taktalifu an ghayrina, khususan ahli al-bid'ah. Hunaka khilafun shasi' wa khilafun kabir bainana wa bainahum. Aqidatuna fillah annana la nushriku bihi shay'a, la nushriku bihi shay'a, wa la nas'alu ghayra, wa la natlubu al-ma'unata ghayra. Hajatuna aw hawaijuna narudduha ila Allah la ila ghairi. Na'buduhu wa nasta'inuhu wahda la sharika lah. Khilafa ghayrina, innahum yas'aluna unasan aw shuyukhan aw aqtab hajatihim inda quburihim. Hadhihi aqidatuhum, yas'aluna ghayra Allah wa yasta'inuna bihi wa yarudduna hawaijahum inda shuyukh, inda al-qabr. Hadha shirk. Wa na'taqid man yaf'alu dhalika annahu kafir murtad an al-islam, la tanfa'uhu salatuhu wa la yanfa'uhu siyamu hatta ya'uda ila al-islam wa yantuq bi shahadatayn. Wa ta'atuna lillah wahda, la nuti'u ahadan kama nuti'u, hatta al-aba wal hukam wal ru'asa wal ulama wash shuyukh. Ta'atuna takhtalif. Ta'atuna lillahi wa lirasuli amya wa ghayruhu la.
La da'ata li makhluqin fi ma'siyatillah. La nuti'u ahadan fi ma'siyatillah. Ayyan kana, mahama kana, la nuti'u. Innama da'atu fil ma'ruf, wal ma'ruf ma qala Allah wa qala rasuluhu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، معاشر المسلمين، إن الله أمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا صلوات الله وسلامه عليه، حيث قال الله تعالى في محكم تنزيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، مرة ثانية، عبادتنا لله تختلف عن عبادة أهل البدع، وعبادتنا موقوفة على الكتاب والسنة، ونحن نطبق هذه القاعدة. وما هي؟ هي الأصل في العبادة التوقف، والأصل في الأشياء الإباحة. نحن نتوقف عن كل عبادة حتى يأتي أمر الله وأمر رسوله. نحن لا نقدم الله ولا رسوله، كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله. تقديم الله ورسوله فساد وفجور وشرك وبدعة. العبادة لا تكون عبادة إلا بأمر من الله وبأمر من الرسول صلى الله عليه وسلم. لذا قال الشيخ عبد الرحمن الأخضر: لا يحل لمكلف أن يفعل فعلا حتى يعلم حكم الله فيه، حتى يعلم حكم الله، أي أمر الله وأمر رسوله. لذا لا نعبد الله بالبدع ولا بالخرافات ولا بالخزعبلات، إنما نعبده باليقين. قال الله، قال رسوله، قال الله، قال رسوله. ما جاء عن الله وما جاء عن الرسول نحن نقبله ونرضى به ونمثله ونقول: سمعنا وأطعنا، سمعنا وأطعنا. وما خالف ذلك نرده على أساسه، لا نقبل ولا نرضى به ولا نعبد الله به. هذه عقيدتنا، هذه عقيدتنا. اللهم أعزنا بعزة الإسلام، أكرمنا بكرامة الإسلام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الصالحين، وانصر عبادك المتقين. أقم الصلاة.